العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 23 ga watan Rabi' Athaniya, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 28 ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na Asabar da Atanin. Sai dai wannan satin saboda wani uzuri gashi muna gabatarwa a yammacin Lahadi. Yau shine zama na 14, karatu na 14, kuma kaset na 14 a cikin tafsirin Suratul Isra, ɗaya daga cikin surorin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qabla al-hijra. Kuma har yau muna cikin tafsirin aya ta farko a cikin wannan surar mai albarka, wanda muna bayani akan Tafiyar da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa saman sama ta bakwai. Kuma a cikin bayanin mu mun kai inda aka je da Annabi sallallahu alaihi wasallam a saman sama ta bakwai bayan an wuce Sidratul Muntaha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓo wasu abubuwa guda uku a gurin Allah. Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake ba da labari cewa an ɗaukaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tafi da shi sama, an wuce sama ta bakwai. Yace summa araja bi hatta zahartu li mustawa asma'u fihi sarifal aqlam. Yace sa'an nan na kai ga wata mustawa, wani bagire, inda wannan bagiren ina jin motsin alƙalamin da mala'iku suke rubutu a Lauhul Mahfuz. Mala'iku waɗanda suke rubutun al'amura waɗanda suke cikin Lauhul Mahfuz, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na jin wannan. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka zo da shi, Imamun Nasa'i da Ibn Majah ma sun ruwaito shi. To a hadisi Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma usriya, Abdullahi bin Mas'ud ya ce lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in tuhiya bihi ila Sidratul Muntaha, an tuƙi da shi har zuwa magaryan tuƙewa. Ƙala ya ce fa'u'utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salasan. A wannan bagira aka ba manzon Allah abubuwa guda uku. Ya ce u'utiyar salawatil khamsa, an ba shi salloli biyar: sallar asuba, azahar, la'asar, magariba da kuma isha'i, wanda za mu ji bayanin yadda aka baiwa manzon Allah waɗannan sallolin da kuma irin girman da suke da shi a cikin musulunci. Wa u'tiya khawatima suratul Baqara, sa'annan an ba shi ƙarshen suratul Baqara, ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, waɗanda ayoyin magani ne mai matuƙar girma. Sa'annan a ƙarƙashin bayanin su za mu ji addu'o'i daban-daban. Ya ce wa gufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an al-muqhimat. Ya ce kuma an gafarta ma wanda bai haɗa Allah da komai ba, bi ma'ana wanda bai aikata shirka, to an gafarta mai al-muqmahat, wato manya-manyan zunubai waɗanda yake aikatawa. Shi ma za mu ji wannan. To a wani bayani wanda malamai suka tattauna, shin lokacin da Annabi ke karɓo waɗannan abubuwan yana zance da Allah ba tare da tafinta ba, shin ya ga Allah ko bai gan shi ba? Hal ra'a Muhammadun rabbahu, shin Annabi Muhammad ya ga Ubangijin shi amla ko bai gan shi ba? Domin tabbas dukkanin malaman duniya sun haɗu da cewa Annabi ya yi magana da Allah. Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da ya magana da Allah, ya yi magana ne a doron ƙasa ko? Wadda wannan doron ƙasan guri ne wanda ake saba ma Allah. A bisa doron ƙasa mashaya giya ke shan giya, mazinata su yi zina, ‘yan caca su yi caca, masu cin riba su ci riba, ‘yan luwaɗi su yi luwaɗi. Duka wani saɓo da ake aikata ma Allah a bisa doron ƙasa ake yi shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka tashi magana da shi, sai aka ɗauke shi aka je da shi gurin da ba a taɓa saba ma Allah ba. A saman sama ta bakwai ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba. Shin lokacin da yake wannan maganar ya ga Allah ko bai gan shi ba? Wani babban malamin musulunci magabaci wanda ya zarce shekara 1000 da barin duniya, wanda ake kira Alqadi Iyad, Allah maɗaukakin sarki ya mishi rahama. Yace ikhtalafa salafu wal khalaf, malaman farko da ma waɗanda suka zo da baya sun yi saɓani. Hal ra'a nabiyuna sallallahu alaihi wasallama rabbahu lailatal Isra? Su yi saɓani akan cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijin shi ranar daren da aka yi Isra'i da shi, koko bai gan shi ba? Ya ce fa an karat Aishatu radiyallahu anha, Ummul mu'minin da Aisha ta yi musu, ta ce a'a, annabi ya yi magana da Allah amma ko bai ga Allah da idanun shi ba. Kama waqa'a huna fi sahihi Muslim, ta ce kamar yadda ya auku a nan cikin littafin Sahihu Muslim. Ya ce wa ja'a misluhu an Abi Huraira, an samu irin wannan daga Abu Huraira, shi ma ya ce annabi bai ga Allah ba. Wa jama'atin, da kuma jama'a da yawa daga cikin sahabbai, tabi'ina da atba'u tabi'ina da sauran manya-manyan malaman musulunci. Wa huwa mashhurun an Ibn Mas'udin, kuma wannan shine mashahuri ga Abdullahi dan Mas'ud. Wa ilaihi zahaba jama'atun minal muhaddisin wal mutakallimin, kuma ga wannan ra'ayin ne jama'a da yawa ta malaman hadisi da kuma malaman kalam da yawansu a bisa wannan ra'ayin ne suka tafi cewa annabi ya yi magana da Allah amma ko bai ga Allah ba, domin waɗannan idanun da ɗan adam yake ɗauke da su a duniya ba su iya ganin Allah, ba su da ƙarfi wanda za su iya ganin Allah da shi. Sai gobe ƙiyama idan an canja ma ɗan adam idanu, sa'an nan ne zai iya ganin Allah. Waruya an Ibn Abbasin radiyallahu anhu, sai dai kuma an ruwaito daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, annahu ra'ahu bi ainihi. Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce lalle annabi ya ga Allah da idanun shi. Wa misluhu, haka ma an ruwaito irin wannan an Abi Zarrin, daga Abu Zarri al-Ghifari, wa Ka'abin, da Ka'ab bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Wal Hasani, da Al-Hasan bin Abil Hasan al-Basri rahimahullah, Allah ya mishi rahama. Wa kana yahlifu ala zalika, Alqadi Iyad ya ce shi ma Al-Hasan bin Abil Hasan al-Basri ya kasance yana rantsuwa akan haka, cewa lalle ya rantsi da Allah annabi ya ga Allah. Wa hukiya misluhu an Ibn Mas'udin, haka ma an ruwaito irin wannan daga dan Mas'ud, wa Abi Huraira, daga Abu Huraira, wa Ahmad ibn Hanbalin, da Ahmad bin Hanbal. Yace wa haka ashabul maqalat an Abil Hasan al-Ash'ari, wasu malamai da ake kira malaman maqalat sun ruwaito irin wannan daga Abul Hasan al-Ash'ari, wa jama'atin, da jama'a, min ashabihi, daga cikin sahabban shi, annahu ra'ahu, cewa annabi ya ga Allah. Wannan yana cikin sharhin Muslim na Imamun Nawawi, juz'i na 3, shafi na 7 zuwa na 8. Don haka kun ga matsala ce wadda an yi saɓani kanta ko? Don haka sai mu koma ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ma'auni, ya ce ya ayyuhal lazina amanu ati'ullaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ana Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa in dai mun imani da Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun imani da Allah da yinin lahira, To in tanaza'atun fi shay'in, sai mu koma baya kenan ko? In kun yi saɓani cikin wani abu, farudduhu ila Allah wa rasul, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da kuma zuwa ga manzon Allah. Don haka wannan saɓanin tun lokacin sahabbai yake. Ummul mu'minina Aisha, don ta magance wannan saɓanin, sai ta je ta tambayi Annabi da kanshi, ya kuma ba ta amsa. Haka ma Abu Huraira ya tambayi Annabi, haka ma Abu Zarrin ya tambayi Annabi. Sahabbai da dama sun tambayi Annabi, amma za mu ɗauki wasu daga cikin hadisan mu karanta. Na farko shine hadisi Ummul mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wanda Imam Amiru Sha'abi ya ruwaito daga wani tabi'i da ake kira Masruq bin al-Ajda. Masruq bin al-Ajda, wanda tabi'i ne, lokaci yana ƙarami an sace shi, aka je da shi, daga baya Allah maɗaukakin sarki yasa aka gano shi. To daga nan sai aka sami shi suna na Masruq, wato satacce wanda aka sace, binul Ajda, wanda babban malamin musulunci ne kuma tabi'i. Ya ce ƙala, ya ce kuntu muttaki'an inda Aisha, wata rana na kasance kishingiɗe a gurin Aisha. Faƙalat ya aba Aishata, sai Ummul mu'minina Aisha ta ce mini, ya kai baba Aisha, salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'azama ala Allahi alfirya. Ta ce akwai abubuwa guda uku wanda duk yayi zance da su, ya ɗauki ɗaya daga cikinsu ya yi zance da shi, to tabbas ya zuƙa ma Allah baƙar ƙarya. Abubuwa guda uku wanda duk ya faɗi ɗaya daga cikinsu, to ya yi ma Allah ƙarya, kuma ƙarya mai girma. Faƙad a azama alallahi alfirya. Ƙultu ma hunna, sai ni ce ya Ummul mu'minina, menene waɗannan abubuwan? Ƙala, ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'azama alallahi alfirya. Ta ce na farko daga ciki uku ɗin nan shine duk wanda ya riya cewa Annabi ya ga Allah, to babu shakka ya zuƙa ma Allah baƙa ƙarya. Masruq ya ce wa kuntu muttaki'an, da can na kasance kishingiɗe, da na ji ta ambaci haka, fajalastu, sai na tashi zaune. Faƙulti ya Ummul mu'minina anzirini wala ta'ajalini, sai na ce ya ke Ummul mu'minina, ki jinkirta min, kada ki min gaggawa, ba sai ke faɗi sauran biyu ɗin nan ba, ki tsaya mu tattauna na farkon nan gabanin ki faɗi na sauran biyu ɗin. Ummul mu'minina Aisha ta dakata tana sauraren shi ta ji menene zai faɗa. Wannan malamin Masruq ya ce alam ya qulillahu azza wa jalla wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, shin ba Allah ya faɗi ba cewa tabbas Annabi ya gan shi a wani sarari wanda yake bayyananne ba? Kuma ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, kuma ya gan shi a wani karo na daban, a wani shuɗi na daban. Faƙalat, sai Ummul mu'minina ta ce fassara ayoyin ne baka sani daidai ba. Ana awwalu hazihi al-umma sa'ala an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ani ne farkon a cikin wannan al'ummar wadda ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fassara waɗannan ayoyin. Shin Allah ya gani ko wani abu ya gani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta ansa cewa inna ma huwa Jibrilu. Ya ce ai ba Allah na gani ba, mala'ika Jibrilu ne na gani. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatayn almarratayn. Ya ce ban taɓa ganin shi ba akan surar da aka halicce shi da ita ta mala'ika Jibril face waɗannan lokutan guda biyu. A duk lokacin da zai zo min yakan surantu ne surar wani daga cikin mutane ya zo mini. To iya tsawon rayuwa ta sau biyu na gan shi da sura ta mala'ika Jibril, yana da fiffike 600. Ra'aituhu munhabitan minas sama'i, ya ce na gan shi yana mai saukowa daga sama, Saddan izamu khalqihi ma baina sama'i ila al-ard. Yace wallahi girma halittar mala'ika Jibril ya rufe, ya lulluɓe, ya game gabaki ɗaya abin da yake tsakanin sama da ƙasa saboda tsananin girman shi. Ta ce to annabi ya fassara waɗannan ayoyin, akwai wanda ya fi annabi iya tafsirin ƙur'ani? Ta ce in ma ƙur'ani kake so a yi maka alƙur'anu bil ƙur'ani, tafsirul ƙur'ani bil ƙur'an. Ta ce alam tasma, e ashe baka ji ba, anna Allah ya ƙulu, cewa Allah na cewa la tudrikuhul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Ta ce halama baka ji zancen Allah ba, ai Allah ya ce la tudrikuhul absaru, idanuwa ba su iya riskar Allah, ba su iya ganin Allah. Wa huwa yudrikul absara, Allah shi kadai yake iya riskar idanu ya gansu, amma su ba su iya ganin shi. Wa huwa latiful khabir. Ta ce awalam tasma anna Allah ya ƙulu, kuma baka ji Allah na cewa ba, ma kana li basharin an yukallimahu Allah.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Ta ce alama baka ji zancen Allah ba, ma kana li basharin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga wani ɗan adam, an yi kallimahu Allahu, Allah ya yi misu zance, illa wahayan, face ta wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma ta bayan hijabi. A duk lokacin da Allah zai yi ma wani ɗan adam zance, to zai mishi zancen nan ne wahayan, ta hanyar wahayi, ba tare da yana ganin Allah ba. Aw min wara'i hijabin, ko kuma a'a, yana jin zancen Allah amma ta bayan wani hijabi, akwai abin da ke hana mishi ya ga Allah. Aw yursila rasulan, ko kuma ya aiko mishi wani manzo, ya aiko mala'ika Jibril ya zo mishi da saƙo. Fayuhiya bi iznihi ma ya sha, sai mala'ika Jibril ya mishi wahayi bi iznihi, da izinin Allah, ma ya sha. So kaga ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya, kaga ta wahayi ake mishi magana ko? Aw min wara'i hijabin, ko ta bayan hijabi. Ta ce don haka ko ƙur'ani ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Wannan shine hadisi na 287 a Sahihu Muslim. Ya zo a gurare daban-daban sama ga wuri huɗu a Sahihul Bukhari. Sa'an Imamu Tirmizi ya zo da shi a wuri biyu a littafin shi na Sunan, hadisi na 368 da 3278. Haka ma a ruwaya, wata ruwaya ta Masruk, ya ce annahu sa'alaha, ya tambayi Ummul Mu'minina, hal ra'a Muhammadun rabbahu, shi Annabi Muhammad ya ga ubangijin shi? Faqalat subhanallahi, sai Ummul Mu'minina Aisha tace tsalki ya tabbatar ma Allah, laqad qaffa sha'ari bima qulta, tace wallahi tsikar jikina mata ta shiga abin da ka faɗi cewa Annabi ya ga Allah. Ita Ummul Mu'minina cewa ta yi ma tsikar jikinta ta tashi. Wannan shine hadisi na 289 a Sahihu Muslim. Haka ma daga Masruq ɗin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce qultu li Aisha, na ce ma Ummul Mu'minina Aisha, tunda ke ce Annabi bai ga Allah ba, to fa aina qauluhu, ina zance Allah yake, summa dana fatadalla fa kana kaba kausaini au adana fa auha ila abdihi ma auha? Ya zaki da wannan ayar cewa summa dana, sa'an nan ya matso kusa, fatadalla, ya ƙara matsowa kusa? Abinda atadal yana nufin mutum ya riƙa matsowa amma yana saukowa ƙasa. Matsowa ce amma ta saukowa ƙasa. An gane? Al'imtidadu.
Ila jihatil asfal. Don haka ya riƙa zuruwa yana matsuwa, fakana ƙaba ƙausaini, ya zama gwargwadon zira'i 2 tsakanin shi da annabi, au adana, kai ma abin da ke tsakanin shi da annabi bai kai zira'i 2 ba. Fa'auha ila abdihi, yayi wahayi ga bawan Allah ma auha, abin da ya wahayi zuwa gare shi. So kaga a cikin ayar ba a faɗi wanda annabi ya gani ba ko? Lamiri aka yi ta amfani da shi. Sun madana, kaga da na fi'ili ne madi, fa'ilin shi shine huwa, kun ga lamiri ne. Fatadalla huwa, fakana qaba qausaini huwa daina aw adana, fa auha huwa ila abdihi ma auha huwa. Don haka babu inda aka zo da ambaton suna. Qalat, sai Ummul mu'minin Aisha ta ce, inna ma zaka Jibril, ai mala'ika Jibril ne. Kana ya atihi fi suratin rijal, can da yana zo ma annabi a sura ta mazaizai. Wa innahu atahu fi hadhihi almarra fi suratihi allati hiya suratihi, amma a wannan karon ya zo ma annabi a cikin sura hiya suratuhu, wadda ita ce asalin sura halittar shi. Fasadda ufuqas sama'i, girman shi ya lulluɓe dukkanin sarari na sama. Shine hadisi na 290 a Sahihu Muslim, hadisi na 3234 a Sahihul Bukhari. Don haka ra'ayin Ummul Mu'minin Aisha, kuma wanda ta karɓo shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk maganar da Allah ya yi da annabi, annabi bai ga Allah ba. Haka ma muna da hadisi daga Abdullahi bin Shaqiq, shi kuma ya karɓo daga Abu Zarri al-Ghifari. Abu Zarri ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbaka? Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, shin kaga Ubangijinka? Ƙala, sai Annabi ya ce, nurun anna arahu. Ya ce ai haske ne yake lulluɓe da wurin. Anna arahu, anna bi ma'ana kaifa, kaifa arahu, ya za a yi in gan shi alhalin kasancewar wannan gurin akwai irin wannan hasken. Haske ne wanda bai kwatantuwa, wanda bai bari a ga Allah. Wannan anna da ma'ana kaifa ta saba zuwa haka ko cikin Ƙur'ani yana cewa rabbi anna yakunu li gulamun ko?
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Ƙala, kaga Annabi Zakariya ya ce, rabbi anna yakunu li gulamun, ai kaifa yakunu li gulamun, ya za a yi ɗa ya kasance gare ni? Don haka anna arahu, kaifa arahu, ya zan iya ganin Allah alhalin a gure akwai irin wannan hasken. Mun san ɗan adam ya san akwai haske wanda ke iya hana maka gani ko? To hasken duniya kenan, balle ga hasken da yake tare da Ubangiji. Ko Annabi Musa da ya ga hasken Allah ba faɗuwa ya suma ba? To haske ne mai tsanani. Wannan shine hadisi na 291 a Sahihu Muslim, hadisi na 3282 a cikin Aljami na Imamu Tirmizi. A wata ruwayan ya ce ra'aitu nuran. Da Abu Zarin ya tambayi Annabi ya ce, hal ra'aita rabbaka, shin kaga Ubangijinka? Sai Annabi ya ce la, ya ce ra'aitu nuran, haske na gani. Haske kurum ya gani, bai iya ganin Allah da idanun shi. Haka ma Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce wannan ayar fa wadda da dama suke fassarawa ba daidai ba, laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ce ai ra'a Jibrila, mala'ika Jibrila ne Annabi ya gani, ba Allah ba. Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake karantar da mu wani hadisi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, tabbas Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allah azza wa jalla la yanamu, lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka bai bacci, wala yanbaghi lahu an yanama, Ko ba abin da ke yiwuwa ba ne gare shi ya bacci ko? Bacci siffa ce ta kasawa, wadda mu 'yan adam muke bacci. Akwai mala'iku ba su bacci ko? Kai dabbobi ma akwai dabbar da ba ta bacci. Na ba da wannan assignment, a samar dabbobi biyar waɗanda ba su bacci kwata-kwata. Don haka bacci siffa ce ta kasawa. Wa zakara fihi, sai ambata a cikin hadisin cewa hijabuhu nuru, hijabi abin da ke hana a ga Allah shine annuru, wato haske. Haske shi ke hana a ga Allah, saboda girman wannan hasken ba wanda yake iya ya ga Allah. Wanda wannan ya yi daidai da hadisin Suhaib, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, ya ƙulu tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki zai ce musu, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna ga baki ɗaya, 'yan wuta na wuta ko? An gama komai da komai kenan. Ana can cikin aljanna ana ta holewa, daɗi kawai ake ji, ka ci ka sha yadda kake so. Sa'annan babu tsufa, ba a kashi, ba a fitsari cikin aljanna. Sannan kowa kyakkyawa ne. A wani hadisin ma Annabi ya ce duk ranar Juma'a akwai wata kasuwa wadda 'yan aljanna suke zuwa. Kun ga mu mun je kasuwa za mu yi cefane ne ko? Ko mu so tufafin sawa ko wani abu. To su 'yan aljanna za su sau kyawu. Kasuwa ce ta sayan kyau. Sai su sau kyawu, ko da suka dawowa gida sai matansu su riƙe baki, su saki baki suna kallo. Ashe Albani ne haka? Anas ne haka? An gane? Kaga Albani a duniya bai dubuwa ko? To amma a can zai fito, a can, a can. An fahimci wannan? Don haka idan ya dawo gida sai Ummu Ammar ta diba haka, anya angon nan nauni? To ana cikin aljanna ana holewa, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya tambaya aljanna, ya ce, turiduna shay'an azidukum, shin kuna son wani abu in ƙara muku na ni'ima wanda ban baku ba? Fa yaquluna, sai ya aljanna gabaki ɗaya su ce, alam tubayyid wujuhana, e Allah baka farantar da fuskokinmu ba? Akwai wata ni'ima wadda ta rage wadda baka bamu ba? Alam tudkhilnal jannata, e baka shigar da mu aljanna ba? Wa tunajjina minan nari, kuma ka tsiratar da mu daga wuta ba? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce musu akwai abin da ban baku ba. Fayyukshafu hijabu, Annabi ya ce sai a janye hijabi, wannan hasken da ke hana a ga Allah sai a janye shi. Ana janye shi, 'yan aljanna na duba sai su ga Allah. Yace fama u'tu shay'an ahabba ilaihim minan nazari ila rabbihim azza wa jal. Sai su ji babu wani abu da aka taɓa ba su wanda ya kai girman ganin da suka yi ma Allah. Kuma wannan ya tabbatu zuwa ga Allah ko? Wujuhum yawma izin.
وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wasu fuskoki a wannan yinin masu haske ne, masu annuri ne, ila rabbiha nazira, kuma zuwa ga ubangijinsu masu dubi ne. Don haka muminai za su ga Allah gobe kiyama idan sun shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Da kaga wanga hadisi ya ce fa yukshaful hijabu, kaga ya daidai da hijabu nuru. Abinda ke hana ga Allah shine haske ko? To shi ma Annabi a Lailatul Isra Abin da ya hana mishi ganin Allah shine wannan hasken. Abu Musa al-Ash'ari ya ce wannan hijabin na haske wanda ke hana a ga Allah ana kiran shi rida'ul kibri, waton mayafi na haske, mayafi na girma da buwaya da isa ta Allah. Wannan mayafi ne na isa da kuma girma. Ka duba hadisi na 296 a littafin Sahihu Muslim, za ka ga wannan hadisin. To bisa ga wannan malamai suka ce tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ga Allah ba. Sai dai Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas afwan, cikin abin da Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 284, ya yi tsaye cewa annabi ya ga Allah. To amma kuma ya ji an ce la tudriku la absaru, idanuwa ba su riskar Allah ko? Ko ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya aw min wara'i hijabin. To tunda ya ji haka sai ce ra'ahu bi qalbihi, ya ga Allah ba da ido ba da zuciyar shi. An fahimci wannan? Har ma yake fassara waɗannan ayoyin guda biyu, ma kazabal fu'adu ma ra'a, ya ce ai zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Yace kun ga ya gan shi da zuciya kenan. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ce ra'ahu bi fu'adihi marratayn, ya ga Allah da zuciyar shi har sau biyu. Hadisi na 285 a cikin Sahihu Muslim kenan. An fahimci wannan? To bisa ga wannan yake tabbatuwa dai gare mu fassara mafi kyau ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zance da Allah amma ko bai ga Allah ba. To lokacin da ya zance da Allah an ba shi abubuwa guda uku. Sa'an nan a wannan gurin da yake zance da Allah kuma akwai abin da ya jiya, ya ji tasbihin mala'iku, wanda duka za mu tattauna waɗannan. Don haka muna da abu huɗu: tasbihin mala'iku, na biyu an ba shi ƙarshen suratul baƙara, na uku an ba shi salloli biyar, na huɗu sannan an gafarta ma dukkanin wanda yake cikin al'ummar annabi wanda ya aikata wani mummuna aiki mai halakarwa inda bai shirka da Allah. Misali kamar tasbihin mala'iku, muna da wani hadisi daga Abdullahi bin Qurt, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daren da aka yi Isra'i da shi ya ji wani tasbihi. Sai ka riƙe wannan tasbihi ne mai girma. Ya ji tasbihi a cikin sammai maɗaukaka, subhanal aliyyil a'la subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tasbihin da ya ji, wanda Ibnu Abi Hatim ya zo da shi a cikin tafsirin shi. Sannan malamai daban-daban sun ambaci wannan hadisin, duk da yake Imamu Zahabi ya ce hadisi ne da'ifi, yake saboda cikin marwaita wannan hadisin akwai marwaicin da ake kira Almiskin bin Maimun, ya ce munkarul hadis, duk da yake wasu malamai sun wasaka shi, amma shi kuma ya raunanar da shi, kamar yadda yake cikin Mizanul Itidal fi naqdir Rijal a juz'i na 4, ya raunanar da shi babu shakka, amma wasu malamai ba su raunanar da shi ba, sun ce siƙa ne. To a cikin wannan hadisi, idan hadisin ya tabbatu, annabi ya ji tasbihi na subhanal aliyyil a'la subhanahu wa ta'ala, wanda in mun zo tattauna tasbihin mala'iku za ka ji girman irin waɗannan tasbihuwan, kuma za ka ji yanda ake roƙo Allah da su, za ka ji yanda nan da nan da ka roƙa da ka samu. Matar nan da kake nema ka daɗe kana wahala, sai ka ga ta bugo maka waya da kanta, ta ce in ka shirya na shirya, ka turo magabata. Kana neman aure da ƙyar ba jari, sai ka ga Allah ya maka buɗe.
Kasuwancinka ya kuntace, abubuwa suna zo maka dagule, sai Allah ya buɗa maka ka ga haske cikin kasuwancinka. Karatu kake yi baka ganewa, sai Allah ya buɗa maka. Duk abin da kake nema ga Allah sai Allah ya baka. Domin Allah maɗaukakin sarki mai tsananin son tasbihi ne. Muna da wani hadisi wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat. Sa'annan shine hadisi na 150 a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Daga Abu Hurairah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azina li an uhaddisa. Ya ce Allah ya bani dama in ba da labari, domin abubuwan da suke wannan gurin sai an baka dama kake faɗi. Annabi ya ga abubuwa da dama amma bai faɗi sai abin da aka ba shi dama. Ya ce to Allah ya bani dama in ba ku labari an dikin game da wani zakara da Allah ya halitta. Ku duba fa zakara. Ya ce kad mara kadari jilahul arda, ƙafafuwa ne sun tokare cikin ƙasa. Wa unuquhu munsanin tatal arshi, amma kuma wuyan shi yana nan ya duke haka ya kafe a ƙarƙashin al'arshi. Wannan zakaran saboda girman shi ƙafafuwan shi suna can cikin ƙasa, amma kan shi ya wuce wannan universe tamu tafiya kilomita septiliyan 880. Aka fita universe aka yi tafiyar da Allah kaɗai ya sai iyakar ta, sannan aka cimma saman farko. Duk dai girman zakaran nan ya wuce nan, ya ratsa sama ta biyu, ya ratsa ta uku, ya ratsa ta huɗu, ya ratsa ta biyar, ta shidda, ta bakwai, ya wuce Sidratul Muntaha har ya kai ya kafe ya tokare ƙarƙashin al'arshin Allah. Wa huwa yaqulu, shi wannan zakaran kullum abin da yake faɗi kawai wani tasbihi ne yake, wanda in ka riƙe wannan tasbihin ka riƙe madafa mai girma. A faɗi tasbihin ko kuma a bari sai an ba da fika-fikai, ko a ba da fika-fika addu'a. Abin da yake faɗi, subhanaka ma azamaka rabbana. Abin da yake faɗi kenan, subhanaka ma azamaka rabbana, shine abin da wannan zakaran ke faɗi. Fayuraddu alaihi, sai a mayar mishi da amsa. Duk ya faɗi haka sai a bashi amsa. Ma ya alamu zalika man halafa bi kadiban. Sai Allah ya bashi amsa ya ce ai wanda ya rantsuwa da ni rantsuwa ta ƙarya bai san haka ba, shi kan bai san mai girma nake ba ko bai san mai tsalki nake ba. Wanda duk ya rantsuwa ƙarya da ni, ya rantsuwa ya ce wallahi tallahi kaza na sa na sau abin nan, kai kuma ka sayi kaza ko? Ya rantsuwa da Allah ya ce ban aikata ba alhali ya aikata. Ya rantsuwa da Allah ya ce na aikata alhali bai aikata ba. To mai rantsuwa ƙarya shi kaɗai ne bai yarda da wannan abin da ke cikin wannan tasbihin ba. To amma za mu zo mu buɗe bayani game da tasbihin mala'iku ɗin. To cikin waɗannan abubuwan huɗu da aka baiwa annabi za mu fara na farko. Duk da yake ga tsarin hadisin ya zo cewa an ba annabi sallallahu alaihi wasallam salloli biyar ko? To amma za mu jinkirta sallolin wajen bayani saboda wani dalili da wata hikima wadda za a gani. Za mu fara ne da waɗannan ayoyin biyu da aka baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen suratul Baqara, wanda muna da hadisai daban-daban da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karantar da cewa Allah maɗaukakin sarki ya ba shi waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baqara, da kuma irin girma da hikimar da ke cikinsu, da kuma irin addu'o'in da ke cikinsu, da ma sauran addu'o'i waɗanda za mu riskarsuwa duk da yake ba su cikin nan, amma saboda fa'idar su ba mamaki za mu ambaci addu'o'i da yawa. Duk da yake na samu text message ga hannun wasu waɗanda ni ban ma yi zaton suna saurari ba, Wasu su ce a bada addu'o'in, wasu su ce kuma an fita daga cikin maudu'i, a tsallake addu'o'in kawai a ci gaba da bayani. To amma dai zan iya ƙoƙari, zan je baina zalika. An fahimta? Zan rage yawan addu'o'in, amma kuma zan bayar da su ɗin. Na farko muna da hadisi Uqba ɗan Amir, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Uqba bin Amir ya ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce min, iqra'il ayataini min akhir suratil Baqara. Yace ine maka wasici ka karanta ayoyi biyu, bi ma'ana ka riƙa karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara. Yace wa'anni tuhuma, yace ka sani fanni an bani waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baqara min kanzin tahtal arshi, daga wata taska wadda take ƙarƙashin al'arshi. Saboda girman waɗannan ayoyin, wata taska ce ta albarka da alkhairi wadda take ƙarƙashin al'arshi, na Allah ya aje ayoyin biyu, waɗanda a lokacin Isra'i, domin karramawa da girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bashi waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baqara. Alaramma, za ka iya karanta mana ayoyin?
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Akwai aya ɗaya ko? To.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayoyin nan biyu na ƙarshen suratul Baqara wasu ayoyi ne na musamman waɗanda an ba shi su ne daga wata taska wadda take ƙarƙashin al'arshi. Don haka mai hankali bai wasa da su. Wanda ke wasa da su shine wanda bai da isasshen hankali. Ayoyi ne da bai cancanta a ce yini ya wuce baka karanta su ba. Wannan hadisin ka duba littafin al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 16,873, sa'annan da Sahihul Jami hadisi na 1172. Haka ma muna da hadisi daga Abu Zarrin Al-Ghifari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Zarrin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, u'titu khawatima suratul Baqara, an bani ƙarshen Suratul Bakara, min kanzin tahtal arshi, daga wata taska wadda take ƙarƙashin al'arshi, lam yu'tahunna nabiyyun qabli, ya ce ba a taɓa baiwa wani annabi gabani na irinsu ba. Ayoyi ne biyu waɗanda babu wani annabi da Allah ya ba irinsu. Wallahi Allah bai ba Annabi Ibrahim su ba, Allah bai ba Annabi Musa su ba, Allah bai ba Annabi Isa su ba, Allah bai ba wani annabi daga cikin annabawa ne ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai aka ba waɗannan ayoyin. Ka duba al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 20,833 da 38. Sa'annan ka duba Sahihul Jami, hadisi na 1060, za ka tarar da wannan hadisi insha Allah. Haka ma muna da hadisin Huzaifa bin Yaman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Huzaifa bin Yaman yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fuddilana alan nasi bisa lasin, an fifitar da mu wannan al'ummar da abubuwa guda uku. Ya ce utitu hazihi ayat, an bani waɗannan ayoyin min akhiri suratul Bakara, waɗanda suke a ƙarshen suratul Bakara, min baiti kanzin tatal arshi, daga wani gida na taskoki wanda yake ƙarƙashin al'arshi. Ashe gida ne na musamman ma ƙarƙashin al'arshi ko? Wanda wannan gidan wata taska ce ta Allah, wata baiwa ce ta Allah wadda duniya da abin da suke cikinta ba su kai darajarta ba. To a nan wannan gidan na aka aje waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baqara. Daga nan ne aka ɗauko su aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka duba littafin Sunanun Nasa'i al-Kubra, ba al-Mujtaba ba, hadisi na 822, da littafin Sahihul Jami, hadisi na 4223. Haka ma muna da hadisin Annu'man bin Bashir, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah kataba kitaban, tabbas Allah ya rubuta wani littafi, qabla an ya khaluqa samawati wal ard, gabanin ya halicci sammai da ƙasa, bi alfai amin, da shekara 2000. Shekara 2000 gabanin halittar sammai da ƙasa Allah ya rubuta wannan littafin. Anzala minhu ayataini khatama bihi ma suratul Baqara, wanda a cikin wannan littafin ne Allah ya saukar da ayoyin nan biyu waɗanda ya rufe suratul Baqara da su. Ashe suna cikin wani littafi da Allah ya rubuta shekara 2000 gabanin ya halicci sammai da ƙasa. Ya ce la Qur'an, ba a karanta waɗannan ayoyin biyu fi darin, a cikin wani gida, salasa layalin, da rai uku, fa ya karabu ha shaitanun, sannan wai a samu shaiɗan ya kusanci wannan gidan. Don haka babu wani shaidani da ke iya kusantar gida idan dai aka kwan uku ana karanta waɗannan surori. Kaga maganin aljannu special ko? Da maganin 'yan sihiri. Domin mai sihiri yakan ɗauki hayar aljani ne daga cikin 'ya'yan Iblis, sai a ce ya daina sallar azahar, ko ya daina sallar la'asar, ko ya rubuta ƙur'ani da jinin al'ada, ko ya ɗauki alƙur'ani ya kai shi ban ɗaki ya yayyaga shi, ko ya rubuta wata sura ta baya da baya, ko ya canza wani abu a cikin alƙur'ani. Akwai wadda suke basuwa ta Yasin, wai kishiya in tana son ta haukata kishiya, to za ta rubuta suratu Yasin ga baki ɗaya, amma duk inda ambaton sunan Allah yake sai ta canza, sai ta rubuta sunan wani aljani. Duk inda aka ambaci Allah sai ta rubuta sunan wannan aljanin. Idan ta gama sai ta ƙulla, ta yi laya, ta je bakin inda wannan kishiyar ke zamna, sai ta aje wannan layan, a yi gina a turbuɗe. Tana zuwa ta tsallaka, shi kenan ta shiga uku.
Da ran nan mijin zai fara jin warinta, ya ji tana ƙarni, tana wari kamar jaɓa. Haka ma ya riƙa ganinta kamar wani kumarcin maciji. A lokacin saduwa kuma zai riƙa jin wani zafi da raɗaɗi, bai da buƙatanta. Ta riƙa miyagun mafarkai, tana firgici a cikin dare, tana tashi, al'amuranta su lalace sannu-sannu har ta kai ga haukacewa, ta koma cikin kasuwa tana tsinta ragga. Amma an canza sunan Allah, an sa sunan aljani. To idan kina son ki kare kanki daga irin wannan, waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baqara kullum ki karanta su. Kuma ita kanta suratul Baqara ɗin nan ki riƙa ma karanta ta. Idan ba ki iyawa, ki sa karatun. Kina da waya, sai ki kunna karatun suratul Baqara ko? A duk lokacin da aka karanta ta, ai an karanta waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baqara. Hadisi ne sahihi. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 2065. Imamu Tirmidhi ya zo da shi a Aljami, hadisi na 2882. Yana Sahihul Jami, hadisi na 1799. Haka ma daga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wannan ma hadisi yana Sahihul Bukhari, shine hadisi na 4008. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatani min akhir suratul Baqara man qara'ahu ma fi lailatin kafatahu. Ayoyi biyu ne na ƙarshen suratul Baqara wanda duk ya karanta su a cikin dare, a wani dare, to sun isan mishi. Wallahi ya kwanta cikin daji inda yake akwai zaki, zakin nan ba zai iya cin shi ba. Haka ma bandit ɗin nan ko akwai garin da suka shiga, ba cikin wata jiha ba, cikin nan ma jihar Sokoto, da dare suka tadda kowa, suka yi barna, suka yi abin da suke yi. Akwai wanda ya tabbatar mini ya karanta waɗannan ayoyin guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, waɗanda lokacin da ya ga abubuwan na faruwa ga maƙwabtan ƙauyukansu, ya zo tambaye ni tsari, na ce ya tsare su, ya tsare su. Wallahi aka zo bandi sun shiga har cikin gidan shi, ga shi ga iyalin shi ga matan shi ga kowa, suka dudduba suka ce ai ba kowa cikin gidan nan. Suka fita suka je suka yi makwabta ta annuti mai yawa, amma ba su iya su gan shi. Ai akwai layan zana ma cikin Ƙur'ani ko? Idan akwai azalumi ga hanya ko kuma bandi sun shigo ga gari, ka karanta, ine maka rantsuwa da Allah za ka je ka ƙwace bindigar shi, amma bai ganin mai kwatar bindigar. Za ka mare shi bai san mai marin shi ba. Kuma wallahi tana cikin Ƙur'ani, tana cikin Ƙur'ani. Wato kasawa ce kurum gare mu ta roƙon Allah, shi yasa muka zama yadda muka zamo yau. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ajazun nasi man ajaza min ani du'a, a ajazun nasi man ajaza ani du'a. Yace mafi raunin mutane shine wanda ya rauni game da addu'a, bai iya roƙon Allah al'amura, shine mafi raunin mutane. Bandi su zo su tafi da shi, 'yan fashi su zo su aibanta shi, maƙiya, mahasada, kowa na iya kai gare shi. Kina zaune kishiya sai ta lalata miki rayuwa, ta lalata rayuwar 'ya'yanki. Kana kasuwanci, abokin kasuwancinka sai ya ci nasara kanka, ya dagwalgwala maka lamari na kasuwanci, a je a yi maka sihiri, domin sihiri gaskiya ne, akwai shi. Malamai sun tabbatar da ijma'an cewa akwai sihiri. To sai a dagwalgwala ka saboda rauninka. Kuma wannan hadisi ne tabbatacce sahihi. Ka duba Mu'jam al-Awsat na Imamu Tabarani, hadisi na 5721, Sahihu Ibn Hibban, Hadisi na 939, Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 601, a ajazun nasi man ajaza anid du'a. Kuma ga lokaci yayi. Sannan ban sani ba gobe shin muna samun karatun? Kun ga yadda muka yi karatu ko? Spikun da muke amfani da su za a kama Ramadana na ba da kuɗi ga hannun Malam Aminu aka je aka sawo su. To amma ita ƙaddara haka take ta Allah, sai ga shi lokaci guda sun buge. Idan ana son na ƙwarai kuma kuɗi ne masu tsada, kada ka ɗauka na wargi, domin faɗin masallacin da kuma in Ramadana ya kama yawan mutanen da ke zuwa nan, kaga an tashi kamar an taso daga idi. To ana buƙatar sifiku, kuma kullum complain ake yi cewa babu sauti. Don haka kullum ƙoƙarin ƙara sifiku muke yi. To za ka ga kusan 200,000 sai sun shige, kuma har da ƙari wajen sayan sifikun. Ga mu da buga littafi, an kai wani mataki na buga littafi, amma kuma abin ya tsaya. Mai buga littafin ya ce yana buƙatar kuɗi domin ya ci gaba da sayan kayayyaki, saboda na ba shi buga kwafi 5,000, shi ma abin ya tsaya. So kun ga za mu yi amfani da wannan satin ne duka 'yan dubarbarun da muke da su mu yi wajen ganin cewa mun siya waɗannan spikun, alal aƙalla gabanin mu ci gaba da karatunmu. Amma muna da addu'o'i ko muna da har layar zana mako ta Alƙur'ani muna da ita. Da gobe za mu yi karatu, to da gobe Sakkwata za a fara ganin masu ɓacewa. To amma dole sai ya kai wani sati, saboda sai mun sai waɗannan spikon, karatun ba daɗi haka. Ga akwai wahala. Muna karatu babu kayan sauti kwata-kwata. Ko masu kallon bidiyo za su gani. An fahimci wannan? Don haka insha Allahu ina ganin kyawun ta karatunmu dai mu bashi sai Asabar. Daidai sannan yar tamna mu mun yi. Ba mu da wani guri da muke zuwa wajen wani domin mu yi mishi kamfen ko wani abu ya bamu. Ba ku taɓa ji na ba ko? Muna karatu wannan gurin tsawon kusan shekaru 17, amma har yau ba a ji mu da wannan ba. To mu yi haƙuri da abin da ke shigowa ko mi ƙanƙancin shi. Ɗan abin da muke tarawa ko wani sati ne in mun zo karatu bai wuce naira 1,500, 1,600. Sannan duk muka zo karatu nan ba ku sani, sani ne ba ku yi ba, muna kashe wajen 10,000 kullum ga kowane karatu guda. Don haka dole ya koma cikin aljihuna, duk inda zan yi ni na sani. Amma ni na farin cikin abin da na samu ya shiga cikin hanyar Allah. Amma ya asafan jikokinsu a Siddiqul Akbar sun karantu wannan lokacin, wanda ke kwashe dukiyar shi ya basuwa, a ce ma tarakta li ahlika, ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu. To ƙarancin waɗannan shi yasa irin wannan masallaci har ake shiga cikin wannan matsalar. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta muna. Fitintinu na bandit da Boko Haram da makamantansu waɗanda muke ciki, Allah ya muna maganin su. Talauci da yunwa da rashin lafiyoyi da muke ciki, Allah ya muna maganin su. Allah ya kawo mana sauƙi cikin dukkanin lamuranmu. Allah ya azurta mu, ya biya muna buƙatocinmu. Waɗanda suka yi renonmu muna ƙanana har muka girma, iyayenmu da kakanninmu, idan sun riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Idan ko suna na, Allah ka sa su cika da imani. Mu ma Allah ka sa mu cika da imani. Da mu da su da sauran musulmi, Allah ka tashe mu cikin aljanna muna maƙwabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.